KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Sunana Musa Muhammad Tumula, Honorable Commissioner, Ministry of Environment and Climate Change, Kebbi State.
Ranka ya ɗauki lokacin da mai girma gwamna ya hau karagar mulki haka wannan lokaci, wane ci gaba ne ya sama ainihin wannan ma'aikatar taku ta environment?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ki tambaya, a shigowar wannan gwamnati ta mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wannan ma'aikata tamu ta bunƙasa ko ta ɗaukaka fiye da da yadda take. Mun yi ayyuka wanda suka kawo ci gaba ga wannan jiha tamu. A wannan lokaci naku ba zan iya kawo su duka ba, amma zan yi ƙoƙari in kawo wasu muhimmai waɗanda wannan gwamnati ta ayyana. Wannan ministry tamu ta environment, da Ministry of Environment ce kawai, amma mai girma gwamna ya darajanta ta, ya ɗaukaka ta zuwa Ministry of Environment and Climate Change, wanda yake a halin yanzu duniya ana amfani da harkoki na climate change ne, na ɗumamar yanayi. A farko tun shigowarmu mun yi shuke-shuken itatuwa daban-daban, inda kina gani waɗannan gwadabu mun sa dabino, kuma dabinon namu har ya fara ba da wata ma'ana ga jiha. Sannan kowace emirate mun yi wata da muke ce ma date farm, inda muka shuka dabino kawai a ƙarƙashin program da muka yi na ACReSAL. Mun yi launching na environmental sanitation, wanda ke da daɗewa gwamnatocin da suka wuce ba su yi wannan ba, ba su ma kula da wannan ba. So nan shigowar abin da muka fara, mun yi launching na environmental sanitation, wanda tun wannan lokaci kowane ƙarshen wata muna yi. Sai dai mun fito da shi ta wata huska ba yadda aka sani ba. Na ɗaya, ba mu yi restricting ɗin movement na mutane ba, mun ba kowa dama ya je kasuwancinsa, amma dai ka share muhallinka kamin ka fita, wanda tun wannan lokaci mai girma gwamna ya ba mu approval, duk ƙarshen wata muna yi. Duk ƙarshen wata ma'aikatan muna zuwa su zagaya su ga wanda ya share muhallin shi, da wanda ya kamata a ba shawara, da wanda ya kamata a ce ok, doka ta hau kan shi. So har yanzu ga muna a kai, yana cikin ci gaban da muka samu. Ba daɗewa ba mai girma gwamna ya sai wata mota a ƙarshen wannan program na World Bank da muke ce ma ACReSAL. Wannan mota, irin bala'in da ake samu na ibtila'in ruwa, tana tafiya ko a cikin ruwa. Dama blockage ne na hanyoyin ruwa shi ke kawo wannan ambaliya da ake samu, mutane su yi ta hasara. To wannan mota da mai girma gwamna saya a cikin wannan ministry tana taimakawa ainu, don ko a cikin ruwa tana tafiya ta je ta buɗe hanya, komai yawan ruwa su fita, ai diverting ɗinsu inda ake buƙatar su yi kuma su yi. Wannan mota tana nan, kuma insha Allah ba daɗewa za mu fara aiki da ita. Muna da abubuwa da dama, kamar yadda ni ce, bayan mun yi launching environmental sanitation, mun yi launching na tree planting wanda muka yi a airport. Yanzu kusan in ka je airport za ka kusan 40% na itacen da muka shuka sun kama. So mun yi shelter belt, kamar irin in ka je Argungu mun yi a Natsini Gulma, mun yi Yawuri, mun yi wurare da dama dai, mun yi shelter belt a ƙarƙashin wannan gwamnati.
Wannan motar da za ta fara aiki, cikin jihar Kebbi kawai za ta fara aiki, ko kuwa a ƙananan hukumomin jihar Kebbi akwai motocin da za su yi wannan aikin?
A'a, ai wannan mota kusan za ta ishe mu duk ƙananan hukumomin Argungu a jihar Kebbi, because mota ce wadda tana da wata mota mai ƙarfin da ke ɗaukar ta duk inda za a kai ta a cikin wannan jiha, bai wuce awa 4 zuwa awa 5. So insha Allah za ta yi serving in the whole 21 local government.
Wani ƙalubale ne yanzu kuke fuskanta a halin yanzu bayan waɗannan nasarorin da kuka samu?
To, ƙalubale da muka fuskanta, mai girma gwamna ya ba mu dama na mu buɗe gonaki domin a Samu mutane su fantsama ga harkar noma, ganin yadda mutane population ya yi yawa na mutane kuma wuraren noma ya yi kaɗan. Muka zo da shawara kamar da wasu jihohi suka yi, cewa mu buɗe waɗannan gandun daji namu mu ba mutane su yi noma. Amma cikin noma da za su yi, ana kashe itace waɗanda suke dole sai an kashe su a yi noma. Sai muka ce to ba a kashe icce ga ƙa'idanmu ko ga agreement ɗinmu da duk wanda muka ba gona, cewa sai bisa ga idanun malaman gandun daji, saboda za su yi guiding naka yadda ya kamata ka kashe icce. Don akwai iccen da ba sai an kashe shi ba don a yi noma, kuma akwai wasu waɗanda 'yan ƙananan hakukuwa ne da dole sai an kashe su a samu a yi shuka. So sai muka samu wani challenge, mutane suka zo da yawa sun kai ta kashin itace ana gawayi, sun kai ta kashin itace ana gawayi, bayan dokanmu da dokar ƙasa an hana a sare ice. Constitution ɗin Najeriya ya hana sare ice. Constitution ɗin da ya establishing ɗin Ministry of Environment ya hana saran ice. Akwai dokoki in ka kashe ice.
Wane mataki kuke ɗauka ga ainihin waɗannan mutanen masu saran itace ba bisa ƙa'ida?
To yanzu bayan mun samu labarin abin da ya faru, mun yi kwamiti na mutum 14, suka je daji suka gano mana irin ɓarnar da aka yi, suka gano mana irin injimukan da suke amfani da su wajen sare itacen da ƙona su a yi gawayi ko kuma a yi katako. So bayan kwamiti ya ƙare aikinsa, mun yi recovery aƙalla buhu 56,000 na gawayi, kuma mun kama waɗannan gawayin. Bayan mun ƙare komi, sai muka ga cewa to okay, waɗannan gawayi maimakon mu kai mutane kotu, to sai muka bari mu hito da wata dama, don wasu ba su san ƙa'ida ko doka ba. Don haka sai muka hito da wata dama cewa okay, za mu yi auction na waɗannan kayayyaki. Sai aka yi kwamiti na auction, Ministry of Finance, Ministry of Justice, Ministry of Environment da kuma Board of Internal Revenue.
Kamin wannan kwamitin, ba ku shiga gidajen watsa labarai kuka watsa musu cewa abubuwan da suke in mutum an kama shi ga irin hukuncin da za a yi mishi ba?
Mun yi documentary ma, har ɓarnar da aka yi mun sa, kuma mun sha faɗi cewa duk wanda an ka, kuma mun rubuta dukkan security takardu cewa duk wanda an ka gani a kama shi. Mun rubuta ma uwayen ƙasa, musamman ma ƙasar Ilo, cewa su taimaka su sa hannu, duk wanda an ga yana wannan aikin ba shi na yi bisa ƙa'ida ba ne. Babu wanda an ka ba dama don ya zo ya sare ice ya gawayi.
A matsayinka na shugaba, menene kiranka ga ainihin waɗannan mutanen da ke saran itatuwa ba bisa ƙa'ida ba?
To abin da ke kira ga waɗanga mutane, na ɗaya su akwai doka, sannan kuma su san muhimmancin waɗannan itace ga rayuwar ɗan adam. Ba ice ba haka ne yake ba. Akwai abubuwan da mutane ke samu daga itace, akwai abubuwan da mutane ke samu, itace ke samu daga mutane. In babu itace, mutane ba za su rayuwa mai inganci ba. In babu mutane, itace ba za su rayuwa mai inganci ba, don kowa yana ba su yana karɓa. Har dai yanzu lokacin da aka zo wani carbon credit ɗin nan.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe, wani sabbin tsare-tsare ne wannan ma'aikatan ta fito da su a wannan shekara ta 2026?
To mun fito da tsare-tsare. Waɗannan mutanen da muka ce za mu hana ma gawayi, mun san sun daɗe suna yi, amma ba a taɓa yin irin wannan ɓarnar da aka yi ba. So mun je abin da muke ce ma taro na environment na ƙasa. So mu inda muka ba da ƙarfi, mun ba da ƙarfi ya za mu yi mu samu wata sana'a wadda za mu ƙirƙiro masu aikin gawayin nan. Kuma Allah ya haɗa mu da expert waɗanda suka iya waɗannan, mun tarar da gawayi ga shi can muka sayo, wanda wannan gawayi ba na saran ice ba ne. Ana yin shi ne da soshiyar gero, soshiyar shinkafa, karan dawa, karan masara da dai sauransu. Kuma ya fi wannan gawayi na icce inganci. So da muka zo mun kira stakeholders na masu sana'a gawayi, muka gaya musu cewa okay, ga abin da muka fito da shi, kuma za mu gayyato masu wannan sana'a su zo su ba da training ga duk wanda ke da sha'awa. Gwamnati za ta ɗauki nauyi a ba su training su koyi irin wannan gawayi ɗin, su rage, su bar wancan gawayi na kashin itace. Masu timber su kuma muka hito da wata dabara cewa Za mu ba su gonaki, za mu kawo musu iri, kuma mu ba su bashi tallafi da za su shuka wannan gawayi, waɗannan itace. Waɗannan itace ana kafa su sau uku. Akwai stage 1, bayan ya yi 'yan wata 3 ko 4 sai a sa shi a number 2, har a sa na ƙasa. So kana yanke wancan na sama ɗin, wannan na tashi, kana yanke wannan, wannan na tashi. Haka nan dubarar sa itacen take. Kuma insha Allahu na tabbatar da mai girma gwamna zai ba mu dama mu yi wannan aiki.
To, kwamishina, muna godiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.